Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan sanda sun gayyaci shugaban karamar hukumar Tudun Wada bisa zargin sanya dogaranta su harbi wasu ma'aikata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci shugaban karamar hukumar Tudun Wada Sa'adatu Salis bisa zargin jagorantar 'yan daba wajen kai hari kan ma'aikatan wata masana'anta a yankin. Jaridan Daily Nigerian ta rawaito cewa ma'aikatan masana'antar mai suna Tasarrufi General Enterprises sun kai korafi zuwa rundunar 'yan sanda da ke Bompai, inda suka zargi shugaban karamar hukumar, wadda kuma ita ce shugabar ƙungiyar ƙananan hukumomi ta kasa wato Algon reshen jihar Kano, ta umarci 'yan daba da su kai musu hari da adduna tare da bada umarnin Odilan ɗin da ya yi harbi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Kiyawa ya bayyana cewa an fara bincike kan lamarin tare da aika wasikun gayyata ga duk wadda abin ya shafa, ciki har da shugabar karamar hukumar da ake zargi. An samu korafi a hukumance kan shugabar Algon. An gayyace dukkan shaidu da wacce ake zargi. Hakan kuma an dawo da dogarinta zuwa ga hedikwatar domin ba da bayanai kan lamarin, inji Kiyawa. Ma'aikatan sun zargi shugabar Algon da jagorantar 'yan daba da makamai wajen kai musu hari tare da bayar da umarni ga dogarinta ya yi harbi, abin da ya jawo raunuka da dama. Da yake bayyana lamarin, Umar, manajan kamfanin, ya ce ranar Alhamis 28 ga watan Agusta, Sa'adatu Salisu ta je wurin kamfanin tare da injiniya da ke aikin ginin titin Tudun Wada, tana tambayar sa dalilin da yasa bai bar wurin ba. Manajan ya zargi shugabar Algon da cewa dole ya ɗauki masana'antar daga wuri da take, inda take ikirarin cewa kasancewar shugabar karamar hukuma tana da damar yin duk abin da take so cikin garin. Umar ya kuma ce lokacin da injiniyan aikin ya nuna mata cewa kamfanin baya cikin yankin da ake aikin titin, sai ta gaggaya masa magana. Ya kara da cewa bayan ta tafi daga wurin, sai ta dawo wajen kamfanin da misalin ƙarfe 5 na yamma tare da sama da 'yan daba 200 ɗauke da muggan makamai suka fara kai hari kan ma'aikatar. To ma sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.